الرجيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا بالآخر.
Ɗaya daga ciki suka ce ana ƙaddara khabarin, wato a ce mu'azzabuna kenan, sai zamo fassara wallazina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ri'a'an nasi, ba don Allah ba sai don mutane su gani, mu'azzabuna, za a yi musu azaba ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ƙara faɗa muna halayyarsu, ya ce wala yu'minuna billahi, ba su yin imani da Allah da sun ciyar don Allah, wala bil yawmil akhir, ba su yin imani da ranar lahira da sun ciyar domin su samu sakamakon su a wannan ranar. Man yakuni shaytanu lahu qarinun fasa'a qarina, wanda shaidan ya zamo abokin tafiyarsa, ya munana shaidan ya zamanto abokin tafiyar mutum. A jiya Ubangiji madaukakin sarki cikin abin da mun ka karanta ya ambata muna halin waɗanda suke riƙe dukiyarsu ba su ciyarwa, marowata kenan, kuma da irin sakamakon da za su samu. Kuma mun ɗan faɗaɗa bayani dangane da wannan. To yau kuma sai ya ambaci waɗanda suke ɗaukar abinsu su bayar, amma kuma inda suka samu matsala ba su bayarwa don Allah, suna bayarwa ne don mutane. Shine allazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas. Sai aka faɗa musu sakamakon su cewa riyar da suka yi za ta sa Ubangiji ya zabtar da su. Ri'a'an nas, suna yi ne domin mutane suka yi. Wannan ri'a'an nas wato suna yi ne saboda mi? Riya. Wadda wannan riya wata sifa ce abin zargi, wadda tana nuhin tarkul ikhlasi, kamar yadda Jurjani yake cewa wurin ta'arifin ma'anar riya, ya ce abin da ake nufi da ita, bawa ya bar aiki don Allah. Shi Allah ya ce bawa ya bauta masa, kuma in zai bauta masa ya bauta mai don Allah, don shi ɗin. Sai bawa ya ƙi ya bauta ma Allah bisa wannan tsarin. Akwai bautar amma babu ikhlasi tattare da ita. Fil amali, duk aikin da zai yi yana yi ne ba don Allah zalla ba. Shi kuwa Allah yana nufin a yi don shi zalla. Me yasa yake wannan? Bi mulahazati ghairullahi fihi, saboda yana ganin wani Allah, yana ganin shi lokacin da yake wannan aiki. Kaga yana buƙatar tsokacin wani Allah cikin wannan aiki, yana buƙatar a yaba masa, ya samu matsayi ko a girmama shi sanadiyyar da aikin da ya ce Allah ya ce ya yi don shi. Wani malami ya ce abin da ake kira riya huwa izharul amali linnasi liyarawhu wa yazunnu bihi khairan. Wato aikin da Allah ya ce bawa ya yi, kamar sallah, azumi irin na nafila, karatun alkur'ani, sadaka, sai bawa ya nuna ma mutane shi domin su zaci shi mutumin kirki ne, mai ibada ne, ya samu matsayi a wurinsu. Fal amalu li ghairillah, sai zamo aikin don Allah ya kamata a yi, amma ba shi don Allah. Na'udhu billahi minhu, Allah ya kare mu daga yin aiki ba don shi ba. Al-Ghazali yake cewa ar-riya'u, abin da ake kira riya, talabul manzilati fi qulubin nas bil ibada. Mutum ne zai zo yana ibada, amma abin da manufarsa ya samu matsayi cikin zukatan mutane. Haka duk lokacin da ya samu wannan matsayin, bukatarsa ta biya, ba wai ya samu matsayi a wurin Allah ba. Wanda duk mutumin da yake bauta ma Allah bisa tsarin da annabi ya zo da shi, da shi yana bauta ma Allah ne domin ya samu matsayi a wurin Allah. To amma shi mai riya ba haka ba ne, yana bauta ma Allah ne domin ya samu matsayi a wurin mutane. Haka idan yayi bautar, mutane sun ka gani ko sun ka jiya, bukatarsa ta biya. In ma mutane ba su gani ba ko ba su jiya ba, sai ya yi ƙoƙarin faɗin cewa i lalle ya yi bauta irin kaza domin ya samu abin da yake samu na matsayi a wurin mutane. Mala ya ce wa haƙiƙatun riya'i, Talabu ma fi dunya bil ibada. Haƙiƙanin abin da ake kira riya shine bawa ya riƙa neman wannan rayuwa ta duniya sanadiyar bauta Allah. Yana bauta ma Allah, amma yana yi ne domin duniyarsa ta yi kyau. Wa asluhu talabul manzilati fi qulubin nas. Malam ya ce tushen riya mutum ya nemi matsayi a cikin zukatan mutane, wanda wannan kuskure ne. Shi ba dan adam baka yi masa daidai, ka yi ƙoƙarin yi ma ubangijin ɗan adam daidai, sai ya ɗauki matsayinka ya sa cikin zukatan waɗanda kake tare da su. Amma idan ka ce za ka yi don mutane, yardan mutane da son su abu ne wanda ba za a riske shi ba 100%. Za ka yi gyara musu su yaba ma yau, gobe kuma su koma suna zaginka. Amma idan ka yi don Allah, waɗanda ma suke zaginka za su dawo suna yaba maka. In ma sun ci gaba da zagin waɗanda kake rayuwa a cikinsu, za su fahimci suna zagi ne ba tare da dalili ba. Ya ‘yan uwa, wannan ɗabi'a ta riya da Allah ya zargi wa'yansu da suke ciyar da dukiyarsu saboda wato abin nan, saboda ita, ɗabi'a ce abin zargi, wanda kuma duk kaga ya siffantu da wannan mummunan ɗabi'a, to yana da rangwamen imani. Masu raunin imani su ne suke bauta ma Allah domin mutane su gani. Amma mutumin da yake da ƙarfin imani, in ya tashi bautarsa, musamman ta ciyarwa wadda muke magana a kai, shi bai damu ba, zai ɗauka ya bayar. Wanda ya yaba ya yaba, wanda ya gode ya gode, wanda bai yaba ba bai yi godiyar ba, shi dai bai damu da shi ba. Dama ya yi don Allah, kuma yabon Allah yake jira, godiyar Allah yake jira. Har ma Allah ya faɗa mana su, ya ce suna cewa inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Duk abin da mun ka ɗauka mun ka baku na abinci, mun baku ne don Allah, ba wata sakayya da muka jira da gare ku, ballantana godiya. In kun gode kun gode, in ma kun yi sakayya ku kuka yi, mu ba mu jiranta daga wurin ku. Idan mutum ya siffantu da wannan ɗabi'a mummuna, to akwai alamomin da shi in zai dube su, to ya san shi mai riya ne. Waɗanda ma tare da shi suna iya gano wannan mutum akwai haɗari tattare da shi. Alama ta farko, malamai suka ce annishatu fil amali, mutum ya zamo yana da kuzari in zai wani aiki na ibada. Wa mudha'afatul juhdi amama al-akharina, yana iya lunka wannan ƙoƙarin nashi a lokacin da mutane suna nan suna kallo ne. In zai aikin ibada a lokacin da mutane suke kallo, zaka ga yana yi tare da nishaɗi, yana yi kuma tare da lunka ƙoƙari. Amma kuma in babu mutane, shi kaɗai ne, sai kasala ta kama shi, sai ka ga wato abin da yake yi a da in ya kai biyar, yanzu da ke yake yin guda. Wannan alama ce ta cewa kai mai riya ne. Alama ta biyu, alkaslu wat taqsiru idza bu'uda an-nasu, idza bu'uda al-insanu anin nas. Duk lokacin da mutum zai wani aiki na ibada wanda Allah ya sa shi, marmakon yayi don Allah, a sai yayi saboda mutane. Me yasa? Saboda in ba mutane kasala za ta aure shi, zai takaita, ba zai yi da yawa ba. Amma idan akwai mutane, kamar yadda mun ka ambaci alama ta farko, sai kaga yana da nishadi da kuzari da ƙoƙari. Wannan alama ce wadda ke nuna bawan Allah kana tattare da mummunan ɗabi'a ta riya. Alama ta uku, yazidu fil amali idza athna alaihi wa yanqusu idza dhum. Duk lokacin da mutane suke yabo ne, zaka ga ya ƙara kuzari wajen aiki, aikin ibada ba. Mutane suna yabonsa, suna faɗin wani mai ƙwazo ne. Misali aikin agaji, kasan shi aikin agaji ibada ce ta dan Allah zalla, ba wanda yake ma albashi. Hasali ma dudda da kyauta irin wannan, in dai kana cikin uniform, in an ka baka wai sharaɗin su ne, ba za ka karɓa ba. Haka ne ko ba haka ba? Kaga aiki ne na don Allah zalla. To idan ɗan agaji yana aikin agaji, sharan masallaci, gyaran sahu, wato yin tsaye a wurin wa'azi, ana shirya wuri kamar yadda ya dace, da sauran dai ayyukan da 'yan agaji suke yi, sai ji ana yaba mai, sai ji bari ya ƙara ƙaimi saboda wannan yabon da ake masa. To ɗan agaji, akwai alamu riya cikin aikinka. Ba wai ɗan agaji kaɗai ba, duk wani mai aiki na ibada in ya ji yana da ƙwazo, yana son ya ƙara ƙaimi lokacin da ake yaba masa, in kuma aka daina wannan yabon aka fara zargi ne, sai kaga yayi kasala ya daina. To a wannan alamu ne na riya. Shi aikin Allah don Allah ake yi, bayan Allah da suke tare da kai ba su saka ka yi shi, ba su saka ka bar shi, dama ba don su kake yi ba. Idan kuma mutane suka saka ka yi wani aiki na ibada don su, ko ka bar wani aiki na ibada don su, to alamu ne wanda ke nuna akwai riya tattare da kai. A addininmu na musulunci ya kyamatar da mu, ya yi mana tsawa dangane da wannan mummunan ɗabi'a ta riya, kuma ya nuna mana dukkan mutumin da yake siffantuwa da riya, duk zai aiki yana yi ne don a gani, duk zai aiki yana yi ne don ajiya, to ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Abu Huraira ya ruwaito hadisi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah subhanahu, yana cewa inna Allah subhanahu, lalle Allah madaukakin sarki, hadisi kudusi ne, ya ƙulu yana cewa ana aghna shuraka'i an shirki. Duk wani aikin da aka yi na Allah, marmakon a ba Allah zallan wannan aiki, sai aka ce a'a, ga wasu ne ya kamata a haska musu a yadiya, su ma su gano wane yana aiki na gari, su yabe shi, ya samu matsayi a wurinsu, matsayin da ba shi da shi a da. To Allah ya ce ni na bar rabona zuwa ga waɗancan waɗanda an ka yada yama domin su gani. Duk wani abokin tarayya da za a haɗa ni da shi, to ni na wadatu da gare shi. Don haka shi Allah in an ba su su raba, Allah bai so. Ai ko kai akwai matsayin da kake kai, kai da ma ba kowa ba, kai da halitta ka aka yi, in an haɗa ka da wasu da wani haƙƙi, sai ka ce ka wadatu ka bar musu. Yanzu misali kana gawurtaccen mai kuɗi, sai a ɗauki ƙila kana mallaka kuɗin da suka kai miliyan 100, sai aka ɗauki naira 5,000 aka baka, aka ce ga su nan ka raba da kai da waɗanda kake tare da su, wanda yaranka ne. Da Allah za ka zauna a kasafa da kai? Za ka ce mi ku raba na yahi mu. Ko kuma kana tare da 'ya'yanka guda biyar, sai wani ya ɗauko jikka alewa sai ya baka, ya ce ka raba da kai da 'ya'yanka. Na Allah ya za ka yi? Ce ku je ku shanye, ni na wadatu. To kaga Allah maɗaukakin sarki, kai wadatarka wato wani abu ne wanda yake nisbi, amma kai mabukaci ne zuwa ga Allah. Shi ko Allah wadatarsa wadata ta kammalalla, bai buƙatar komi wurin kowa. Don haka da ya ce ya wadatu daga dukkan aikin da aka yi aka tara wani ne ciki, to wadata ce kammalalla, babu na kaso tattare da ita. Haka dukkan wanda ya aiki, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana babu labari daga Allah, man faman amila amalan, duk wanda ya ƙone irin aiki in dai na ibada ne, asharaka fihi mai ghairi, ya tara wani na a cikin wannan aiki, fa ana minhu bari'un, ni na barranta da gare shi. Saboda mi? Allah mawadaci. Ana fahimta ko? Huwa lillazi amilahu, wannan aikin ya bar shi ga wanda ya ainihin wato yi don shi. To bawan Allah, ba Allah ba, ko kai mun dan da misali, bari mu ƙara wani. Sai kawai ka ji labarin wani yana zuwa inda matarka wadda ka biya masa sadaki, kuma ka tabbata yana zuwa, don Allah za ka iya hankurewa ai ma wannan shirkar? Ai ka auro ta ne domin kai kadai kanka, khalisatan laka min dunil mu'minin. Sai ka ji an ce ai ga wani mumini shi ma yana zuwa. Wallahi ko mi imanin shi ba za ka amince bai, kowa ku ci gaba da tarayya a abin da yake haƙƙin ka ne kai kadai. Walillahi al-mafalul a'la. Don haka Allah madaukakin sarki duk aikin da an ka ce mai gashi da shi da wani, to Allah ya ce na bar wannan aiki. Abi Sa'id al-Khudri yake cewa kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu natadhakaru al-masih ad-dajjal. Muna zaune muna muraja'a Muna tattaunawa dangane da Dajjal. Dajjal fa babban fitinanne, saboda fitinar Dajjal ba wani annabi da Allah ya aiko face sai wannan annabin ya faɗa ma mutanensa waye Dajjal, kuma ya tsoratar da su haɗarinsa. Haka Dajjal halitta ce mai haɗari. To ko da manzon Allah ya zo ya same mu muna magana dangane da Dajjal mai shafafa albarka, faƙala, sai annabi ya ce mana: ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indi min al-masih Dajjal? Ba zan ba ku labari ba abin da na yi jin tsoron shi gare ku sama da Dajjal? Ina jin tsoron wannan abin gare ku sama da Dajjal. Qala qulna bala, suka ce manzon Allah, i ba mu labari. Faqala, sai ce: ashirkul khafiyu, wata koyayyar shirka wadda ba kowa yake gano ta ba, kuma a cikin ku ake yin ta, ku musulmi. Sai manzo Allah ya ci gaba da tafsirin ashirkul khafiyu, ya ce an yaquma ar-rajulu, mutum ne zai tashi ya miƙe, yusalli, ya ci gaba da sallah, fa yuzayyinu salatahu, amma sai ƙawata sallarsa, ya ƙara tajawidi a cikin karatu ne, karatun yayi daɗi, ruku'in yayi kyau, sujuda ta yi kyau. Me yasa ya gyara karatun da ruku'in da sujuda? Lima yara min nazari rajulin, saboda ya ga wani mutum ko wasu mutane suna kallo ne. To wannan shi ake kira riya, kuma annabi ya ce tahi Dajjal hadari. Kalli hadarin Dajjal fa. Amma riya wadda aiki ne boyayye a cikin mu kuma mu muke yin ta, ta fi hadari bisa ga Dajjal. Annabi ya yi mana jin tsoron ta bisa ga yadda yake ji mana tsoron Dajjal. Allah Ubangiji ya yi mana kariya. Haka Abi Sa'id ibn Abi Fadala al-Ansari ya ruwaito hadisi, wa kana min as-sahaba, sahabi, annahu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ce na ji annabi yana cewa idza jama'a Allahu azza wa jalla al-awwalin wal akhirin, in Allah ya tattaro mutanen farko da na ƙarshe wuri ɗaya, liyawmin la raiba fihi, za a yi wannan ne a wani yinin da babu kwankwanto, ba shakku cikin shi, sai ya zo, yinin kiyama kenan. Nada munadin, za a sa wani mai shela mai yokuwa ya kira: man kana ashraka fi amalin amilahu lillahi tabaraka wa ta'ala ahadan falyatlub thawabahu min indi ghairillah. Haka kowa zai ji a farfajiyar alkiyama, duk wanda ya yi aiki, aikin na Allah ne, amma sai ya tara wani Allah a ciki, to yau ya nemi ladarsa wajen wani Allah. Fa inna Allah jalla wa ala aghna shuraka'i an shirk. Za a shaida ma bayu shi fa Allah duk wani aikin da aka yi na tarayya aka sa shi a ciki, wanda aiki ne nashi, shi ya ce a yi din, amma sai aka sa wasu a ciki, ya wadatu da gare shi. A wannan ijiya ta wayanda suka yi shirka suka yi riya za ta rena wata. Allah Ubangiji ya gafarta muna. Abu Huraira yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna awwalan nas yuqda yawmal qiyama thalathatun. Farkon mutanen da za a yi wa hisabi ranar tashin alkiyama mutum uku ne. A wata ruwaya, farkon mutanen da za a fara ƙona wutar jahannama da su mutum uku ne. Jahannama tana na ana hura ta kullun, ranar juma'a kaɗai ne ba a hura ta, saboda al'umma suna ta haya masallaci a daidai wannan lokaci. To wannan ƙunar, waɗanda za a fara sawa jikinta mutum uku ne. Allah ka kare mu. Mutum na farko, rajulun ustushhida, mutum ne zo yayi jaruntaka, yayi jihadi har Allah ya bashi shahada. Wa utiya bihi, a farfajiyar alkiyama za a fara hisabi a zo da shi. Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha, Allah ya sanar da shi ni'imarsa kuma ya gane ta. Mu muka hore ma ƙarhi, muka hore ma jaruntaka, kai yi jihadi. Kala, sai Allah ya ce fama amilta fiha, wannan ƙarhin da jaruntaka da muka baka mi kai da shi? Kala, ya ce qataltu fika, na barar da ƙarhi na wurin yaƙi domin ka, domin in ga addinin musulunci ya ci gaba. Hatta stushhidtu, ban bar yaƙin nan ba sai da an ka nuna mini shahada, ma'ana sai da ni shahada.
Qala, sai Allah ya ce kazabta, ƙarya kake. Ba wai ƙarya yake ba, bai yi jihadin ba, yayi jihadin, amma da ya ce fika, don ka ni, sai Allah ya ce ƙarya ka kai, ba kan don ni kai ba. Walakin naka qatalta, kai yaƙi ne an yuqala jari'un, don a ce ma jarumi. Faqad qila, tunnan duniya an kira ka jarumi. Thumma umira bihi, sai Allah ya ce a kama shi, fasuhiba, a ja shi giriri, ala wajhi, bisa fuskarsa, hatta ulqiya fi nari, sai an jefa shi cikin wuta. Allah ka kare mu. Na biyu, wa rajulun, da mutumin da ta'allama ilmi, yayi ilimi, an karanci alqur'ani, an yi aiki abin nan, wa allamahu, an karantar da shi, wa qara alqur'ana, an yi karatun alqur'ani, an yi karatun ilmomi daban-daban, ana wa'azi gaban al'umma, a tsaya a bayar, a yawata a bayar. Fa utiya bihi, sai a zo da wannan bawan Allah, fa arrafahu ni'amahu fa arafaha. Allah ya ce mun baka ilimi, mun sanar da kai kaza da kaza na dangogin ilimi. Ya gane wannan ni'imar da Allah ya mai. Qala, sai Allah ya ce mai fama amilta fiha, mi kai da wannan ni'ima ta ilimi da muka baka? Qala, ya ce ta'allamtul ilma, tabbas Allah na nemi ilimi kuma na samu, wa allamtuhu, kuma na sanar da shi, wa qara'tu fika alquran, saboda kai na karanta alqur'ani, na yi wa'azi da shi. Qala, sai Allah ya ce kazabta, ƙarya ka kai, walakin naka, sai dai kai ta'allamta ilma, kai ilimi, ka zama malami, daga ustazu ka zama shehi wanda ake saurare in ya faɗa, amma manufarka li yuqala alimun, za a ce ma malam, za a ce ma akramakallahu, za a ce ma in ka faɗa ana saurare, muna jin daɗin wa'azinka. Wannan shine manufarka. Wa qara'ata alqur'ana, ka karanta qur'ani, li yuqalu huwa qari'un, domin a ce ha wani ya iya karatun alqur'ani, muna jin daɗin karatu ne. Faqad kila, kuma an riga an faɗa. Thumma umira bihi, sannan a ba da umarni ga wannan mutum malami, fasuhiba, a jashi giriri, ala wajhi, bisa fuskarsa, hatta ulkiya fin nari, sai an jefa shi cikin wuta. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ka gafarta mu, Allah ka sa mu riƙa yi donka. Wa rajulun, mutum na biyu, mutumin da wasa Allahu alaihi, Allah Ubangiji ya yalwata masa dukiya, wa atahu min asnafil mal, ya bashi dangogin dukiya daban-daban, kullihi, ba wani dangin dukiyar da ba bashi ba, annatika was samita, akwai dukiya mai magana, dabbobi kenan, akwai mai kawaici, tsabar kuɗi, duk an ɗauka an bashi. Fa utiya bihi, sai a zo da shi, fa arrafahu ni'amahu, Allah ya sanar da shi ni'imar da Allah ya masa, fa arafaha, ya gane ta, mun baka miliyoyin kuɗi, mun baka dangin dukiya daban-daban. Qala fama amilta fiha, sai ya ci, sai Allah ya ce mai wani aiki kai da wannan dukiyar? Qala, sai ce ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha, ba wata hanya wadda kai Allah kake son a ciyar da dukiya face sai da ni ciyar. Na ba talakawa, miskinai, gajiyayyu, marayu, an gina makaranta, an gina masallatai, na ɗabi dukiyata na bayar, an yawon da'awa, an iyar da maganar ka ya Allah. Qala, sai Allah ya ce kazabta, ƙarya ka kai, walakin naka, sai dai kai fa'alta, ka ciyar da dukiyarka ne, li yuqalu huwa jawad, wa ce kai wani akwai kyauta, ai duk amara ya bi su kyauta, duk illela ya bi su kyauta, ja sakuto babu irin shi. Faqad kila, kuma an riga an faɗa tun a duniya, buƙatar ka ta biya. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi, sannan Allah ya ba da dama a jashi giriri bisa fuskarsa, summa ulqiya fin nar, sai a jefa shi cikin wuta. Ya ƴan uwa, waɗannan ba malamai, ƴan waɗannan ba musulmi ne, balma waɗanda sun kai shahara wajen taimaka ma addinin Allah, waccan da wancan da ƙarfin jiki ne, wannan da iliminsa, wannan da dukiyarsa, amma kuma ƙarshe duk sun wayi gari cikin wutar jahannama. Allah ka kare mu daga sharrin riya. To idan mutum ya yi aiki sai riya ta shiga cikin wannan aiki, me hukuncin wannan aiki? Saboda muna da ayyuka da dama, lokacin da muna yin su akan jarabe mu, mu so a jiya ko mu so a gani.
To me hukuncin waɗannan ayyukan namu? Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Malamai suka ce arriya la ya khalu, aikin da an kai na riya bai yohintuwa, imma an yakuna musahiban li asalil amali. Riya ko dai tun tashin farko aka sa ta daga aikin, tashin farko yayi don ajiya, tashin farko yayi don a gani. Wa imma an yakuna tari'an, ko kuma daga baya riyar ta shigo. Kaga sifofi guda biyu ko yanayi guda biyu ko halayya guda biyu. Halayya ta farko, tashin farko da ya fara aikin ibadar da riya ya fara don a gani yayi, don ajiya yayi. Halayya ta biyu, yana cikin yi sai riyar ta shigo. To menene hukuncin waɗannan wato yanayin guda biyu? Malai ce fa in kana min aslihi fa hadha al'amalu batilun kullu. Idan tashin farko yayi aikin nan da niyyar a gani ko don ajiya, to aikin ya lalace, wahalar banza ya ƙara ma wanda bai yi ba da shi. Malam Bahaushe ya ce da mugunyar rawa a rikin taka ta. To a shari'a da aikin da za a yi da riya ƙara ma kar a yi. Li'anna Allah ta'ala min aghni shuraka an shirk. Mun karanta hadisi, duk aikin da an kai na Allah an ka ce gashi da shi da bayan Allah, to Allah ya ce ya wadatu bai so. Kuma yana daga cikin sharuɗan kowane aiki a sa ikhlasi. Dama ai niyya ita ce take zama ikhlasi kuma take zama riya. Idan niyyar ka ta je zuwa ga Allah sai a kira ta ikhlasi, in ta je zuwa ga wani Allah sai a kira ta riya. To tashin farko ta je zuwa ga wani Allah, to an kira ta riya, babu ikhlasi. Tunda babu ikhlasi babu aiki. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ba mu ba su wani umarni ba face na bautar Allah shi kadai, kuma tace mai wannan bautar. Wa in kana riya'u tari'an, in kuma riyar daga baya ta shigo, tashin farko da zai aiki ne yayi niyyar don Allah, sai daga baya riyar ta shigo, to sai malai ya ce fala ya khalu min halataini. Nan ma akwai yanayi guda biyu. Imma an yastarsila ma'ahu wa yarda bih, lokacin da riyar ta shigo sai sakan mata jiki kuma ya yadda da wannan riyar. Wa imma an yudafi'ahu mastata, ko kuma lokacin da riyar ta shigo ya ta iya ƙoƙari ne ya tunkuɗe ta ya jawo ikhlasi. To fa in lam yastarsil ma'ahu, in lokacin da riyar ta shigo bai sakan mata jiki ba, walam yarda bihi, bai yadda da shi ba, fa innal amala sahihun, aikin ya inganta. Kana cikin aikinka na ibada sai kawai riya ta shigo. Ila kana cikin sallah, ka yi raka'a ta farko don Allah, ta biyun kana fara karatu sai ka ji mutane sun halarto, sai ka so ka gyara karatun nan domin su yaba ka, su samu matsayi, ka samu matsayi a wurin su, sai kuma ka ga a'a riya ce fa, shedan na ja da son zuciya, kai ko kana iya ƙoƙarin ka. To a irin wannan lokacin in ka sallame sallan nan Allah ya karɓe ta. Li'annahu ittaqallah, domin ai ya ji tsoron Allah, mastata, gwargwaron iyawarsa. Wa man ittaqallaha mastata fala ithma alai, wanda ya iya ƙoƙari ne don jin tsoron Allah bai da laifi. Wa in istarsala ma'ahu wa radiya bihi, in kuma lokacin da riyar ta shigo ya saka mata jiki ya gamsu da ita, to yanzu ma na akwai abubuwa guda biyu. Wala yakhlu hadha al'amalu min halatayn, nan ma akwai halayya guda biyu. Imma an tabniya sihhatu awwalihi ala akhirihi, ko dai aikin ya zamo ingancin na farko ko na ƙarshe ne ya ginu akan na farko, wa in ma la, ko kuma ba haka ba. Gane abin da nake nufi? Ma'ana akwai aikin da yake da gaba daban-daban. Kai gaba ta farko Allah ya karɓa, gaba ta biyu Allah ya karɓa. Akwai aikin da gaba guda gare, in na farko ya lalace na ƙarshen ma ya lalace. Misali, mutum ne ya tashi zai sallah, ya yi raka'a mai bin mai raka'a biyu ta nafila, mai raka'a biyu, ya yi raka'a ɗaya yana mai ikhlasi, sai zo ya raka'a biyu yana mai riya. To kaga yanzu ingancin ta ƙarshe ya rataye akan ta farko. In ta farkon ta inganta, ta biyun ta inganta. In ta biyun bata inganta ba, ta farkon bata inganta ba. To wadda aka yi da ikhlasi wato ta inganta, wannan kuma ta ƙarshen da babu ikhlasi bata inganta ba, don haka ta ruguje wadda an kai da ikhlasi.
Amma akwai aikin da yake da gaɓoɓi daban-daban. Mutum ne ya tashi zai sadaka, sai fitar da kuɗi 10,000 zai sadaka, yana rabawa naira dubu dubu, ya raba 5,000 na farko don Allah, 5,000 na biyu yana cikin rabawa sai riya ta shigo ciki. To yanzu riya ta lalata wannan kason na ƙarshe, amma wancan na farko Allah ya karɓa kuma zai ba shi lalace, don ba alaƙa tsakanin na farkon da na biyu. Shine ma'anar wa imma an tabni sihhatu awwalihi ala akhirihi wa imma la. Shine fa in banat sihhatu awwalihi, in ingancin wato farkon aikin ala akhirihi an gina shi akan na ƙarshe, gaba ce guda kamar sallah da muka yi bayani, fa innahu batilun, ibada ta ɓaci. Wa in kana sihhatu akhiri, idan ingancin ƙarshen ibadar la ta ta'allaka bi awwalihi, ba ta da alaka da farkon, fa innahu yabtulu al-amalu alladhi hasala fihi ar-riya faqat, aikin da riya kawai ta shiga cikin wannan aikin ya ɓaci, kamar azumi da ake yi da sadaka da sauransu da karatun Qur'ani. Allah ya sa mu gane. Sai malai ya ce wa dalla ala zalika aidan, abin da ke nuna wannan wani hadisi, anna rajulan jaa ila Ubad ibn Samit, ko wani athar, a wato wani mutum ya zo wajen Ubada dan Samit, Allah ya yarda da shi, faqala, sai ya ce atunabbi'ani bima as'aluka an, zaka ban labari abin da zan tambaye ka? Sai ce eh, tambaya. Sai wannan mutum ya ce ara aita rajulan ya Ubada, mutum ne yusalli yabtagi wajha Allah, mutum ne yake sallah don Allah, wa yuhibbu an yuhmad, amma kuma yana son a yabe shi. Wa yasumu yabtagi wajha Allah, yana azumi don Allah, wa yuhibbu an yuhmad, kuma yana son mutane su riƙa yaba masa, ce ai yana azumin Litinin da Alhamis, ai sai mai Shawwal da an kare sallah, ranar sallah kaɗai ne abe ɗauka. Na sa akwai waɗanda haka suke, kawai sauri ɗaya suka yi su ƙare, ana ƙare sallah da kwana ɗaya, saboda ba azumi ranar sallah haramun ne, sai kaga kawai sun ɗauka yini na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida sun ƙare. Suna ƙarewa kuma aikin da suka yi don Allah, marmakon su yi shu, sai kaga suna faɗa mutane, ni ai ni na riga na ƙare, dama ni da an ƙare sallah nake ɗauka. To wa za ka gaya ma? Dan wa kai ba don Allah ba? To sai mutane sun ce in dai ba kana yi ba domin ka zaburar da mutane, wannan yana iya bata maka aiki. Wasu ma har mamakin ka suka yi, har yau 15 ga wata malam baka yi ba. To akwai waɗanda suke wannan, suna son mutane su yaba musu, musamman qiyamul laili. Akwai hasara da ta kai Allah ya tashe ka cikin dare ku gana, ka zo kana faɗa mutane kun gana da Allah. Saboda qiyamul laili ba irin sallar azhur da tabu ko la'asar ko magriba ko isha da ladan zai kira ka ta asuba ba sai an ce ma as-salatu khairun minan nawm. A wannan cikin dare ne, ƙarhe 2, ƙarhe 3, ƙarhe 4, Allah zai ce a rama tashi mu gana. Ka tashi ka yi alwala ka gana da Ubangijinka. To wai kuma sai da sai ka zo kana ta faɗi. Wani ma jiran ɗaya kai munasaba ta kama, ce wai cikin ku jiya waye ji kukan bindigan nan mai ƙaran nan wanda ana buga ta daga nan misali, ce kai na ji ta, na yi raka'a ta biyu zan shiga ta uku sai ni ji wannan halbin. To za ka gaya ma ka yi raka'a ta biyu za ka shiga ta uku. Don haka sai ya ce mai yana hajji wa yahujj yabtagi wajha Allah wa yuhibbu an yuhmad, yana hajji don Allah kuma yana son a yaba masa. Faqala Ubada, sai Ubada ya ce laysa lahu shay'un, banda wahala komi bai da, duk aikin shi aikin banza ne. Allah ka raba mu da riya. To amma idan mutum yayi aiki ya ji daɗi, shirye ce. Shine ma'anar malamai suka ce laysa minar riya an yasurra al-insanu bi fi'li ta'a, mutum yayi aikin da'a ya riƙa jin daɗi ba riya bace. Li'anna zalika dalilu imani, wannan ma dalili ne na cewa yana da imani. Kai aikin da'a kana jin daɗi, kamar yadda in kai mummuna aiki baka jin daɗi. Abdullahi dan Umar yake cewa khatabana Umar, babana Umar yayi muna huduba bil Jabiya, fa qala, sai ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni qumtu fikum ka qiyami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fina, na miƙe a cikin ku kamar yadda mu ma wata rana da ta wuce manzon Allah ya miƙe a cikin mu. Qala, sai manzon Allah da ya miƙe a cikin mu sai ya ce usikum bi ashabi, ina muku wasiya ku kiyaye darajar sahabbaina. Thumma alladhina yalunahum, Sannan waɗanda za su zo baya, tabi'ai kenan. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda za su zo baya, mabiya tabi'ai kenan. Fa zakara hadisi, ya ci gaba da ambaton hadisi. Wa fihi, a hadisin sai ya ce wa man sarratu hasanatuhu, wanda duk yake aiki mai kyau kuma yana jin daɗi, wannan aikin tana faranta masa rai. Wa sa'atuhu sayyi'atuhu, mummuna aiki kuma da yake aikatawa tana bakanta mai rai. Fa zalikal mu'min, wannan ai mu'mini ne. Zaka ba laihi ba ne kai aiki kyakkyawa ka ji daɗi lokacin da kai shi, baya cikin riya. Imam Ahmad da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. To idan mutum yana aiki amma mutane suna yaba masa, shi aikin da yana ibada ne, ba yayi ba don a yaba masa, amma sai ji mutane suna ta faɗi, kai wani Allah ya sa albarka, yana iya ƙoƙarin shi a garin da yana kaza yana kaza, ko ko hawa ne kam yayi shi fa duk Litinin da Alhamis sai ka samu yana azumi, duk tsananin zahin nan baya bari. Kuma shi lokacin da yake ibadarsa don Allah yake, to amma kuma mutane suna faɗi. Dama duk aikin da kake sai mutane sun faɗa. Qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Duk lokacin da kai aiki sai an gani. Don haka wahal da kankana ka kai ma wai kana neman mutane su gani, ƙyale su. Wallahi in mugun aiki haka, in mugun ƙwarai ka kai, sai an gani. Wa ma takun min imri'in min khaliqatin, wa ma takun min imri'in min khaliqatin, wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lami. Duk yadda mutum yake da wata ɗabi'a ta ƙwarai ko mummuna, wa in khalaha, ko da yana tunanin tana boyuwa ga mutane, to lami za a gane ta. Tajriba ta tabbatar da wannan. Duk kai aiki za a gani, ba zai kawo ba. Wata rana akan ce Imamul Bukhari, Allah ya ji kanshi, ya ga kazanta a cikin masallaci, sai da ya duba ya ga bai ga kowa ba, sai ta ya ɗauke ta domin ya fitar, saboda kan wani ya gani aikin shi ya lalace. Shikenan sai wani ya gani sai ya koma ya zama ne shi ko da wannan ya gani sai ya laɓe, saboda ya ga mina na Imamul Bukhari zai. Don haka ko aka sai Imamul Bukhari ya fitar da wannan kazantar daga cikin masallaci, sai ga wannan ma Allah ya je yana hudi ai Imamul Bukhari dodda da tsaftar masallaci bai bari ba. Wannan misali ne na duk aikin da ka yi, in dai kana nan riƙe da shi, to ba sai ka ce abin ba sai ka faɗa ba, ba sai ka nemi a gani ba, wallahi za a gani. Don haka sai mutum ya yi aiki don Allah, sai mutane suka yaba mai. To yanzu wannan aikin da ya yi, wannan yabon na mutane ya ɓata mai aiki? A'a, daidai ne, balma tukuici ne daga Allah. Saboda hadisi ya zo ingantacce dangane da mutumin da yake aiki mutane suna yaba masa, annabi ya ce tilka ajilu bushra, tilka ajilu bushra, ai wannan wata bushara ce wadda Allah ya masa tunnan duniya. Ibn Rajab yake cewa cikin Jami'ul Ulum, fa amma idza amila al'amala lillah, in mutum ya aiki don Allah khalisan, yana mai ikhlasi, summa alqa Allahu lahu thana'a alhasan fi qulubil mu'minin, sai gashi Allah ya sami wato yabon mutane a cikin zukatansu, ma'ana mutane suna ta yabo ne, bi fadlin wa rahmatin wastabshar, wato suna faɗai yana da falala, yana da jinƙai, ga albishir, wannan lam yadurhu zalika, wannan ba zai cutar da shi ba. Haka in dai ka yi aikin ka don Allah, in mutane sun ka yaba, alhamdulillah, kai dai ba ka yi don a yaba ba, yabon da sun kai ba zai bata maka aiki ba insha Allah. Abi Dhar yake cewa kila ya Rasulullah, an ce manzon Allah, ara'aita ar-rajula ya'malu al-amala min al-khairi wa yahmaduhu aw yuhibbuhu an-nasu alayhi. Manzon Allah, ba mu labarin mutumin da yake aikin alkhairi, mutane suna yaba masa ko suna son sa saboda wannan aiki. Qala, sai manzo Allah ce tilka ajilu bushra almu'min, ai wannan wata bushara ce ta gaugawa da Allah yake ma mu'mini kahin aje lahira. Wato wannan soman tabi ne, kunnan ne jakan na baya. Da masu mu'mina suna da irin wannan ko lahumul bushra fil hayatid dunya, to yana daga ciki kamar irin kyakkyawan mahulki. Don haka Allah ya ce a waɗannan masu wato ciyar da dukiyarsu don mutane su gani, wala yu'minuna billahi, ba su imani da Allah Maɗaukakin sarki. Wato Allah ya ba su a marmakon su yi aiki don Allah sai su riƙa yi don wani Allah Maɗaukakin sarki.
Sai Allah madaukakin sarki yake cewa wala bil yawmil akhir, kun ba su imani da ranar lahira. Mana inda suna imani da Allah, da aikin da za su yi, za su yi shi ne don Allah. Inda sun yadda da ranar lahira, da aikin da duk za su yi, za su yi shi ne domin su samu sakamako a wannan ranar. Shine Allama An-Nasir Sa'di yake cewa laisa infaquhum sadiran an ikhlasin wa imanin billahi wa raja'a thawabihi. Suna da dukiya, suna ɗaukawa, suna ciyarwa, amma ciyarwan nan da suka yi ba su yin ta don Allah, babu ikhlasi a ciki, ba imani da Allah a ciki, ba fatan samun sakamakon Allah a ciki a ranar lahira. Ay hamalahum ala sani'ihim hadha alqabih, abin da yasa suke wannan aiki mummuna, suna ciyar da dukiyarsu wato ba don Allah ba, wa udulihim an fi'li ta'a, suna barin, suna kaucewa daga yin aiki na da'a ala wajhiha, bisa yadda tsarin wannan aikin na da'a yake, ash-shaytan, shaytan shine ya tura su zuwa ga wannan. Ma'ana duk wanda kaga yana riya, yana ciyar da dukiyarsa ba don Allah ba, yana wasu ayyuka na addini ba don Allah ba, shaytan ya kai shi zuwa ga wannan. Fa innahu sawwala lahum, shaytan ne ya ƙawata musu, wa amla lahum wa qaranahum, ya zauna da su, fa hassana lahum alqaba'i, ya kyautata musu wannan riya ita ce daidai, kuma suna jin daɗin yinta. Saboda in Allah ya tashi karewa da kai, sai ya barka hannun shaytan. Ka riƙa ganin miyagun ayyuka kyakkyawa, kyakkyawan ayyuka ka riƙa jin wuyarsu, an ƙare da kai. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce wa man yakuni shaytanu lahu qarinun, duk wanda shaytan ya zamo shine abokin tafiyarsa, fasa'a qarina, abuta ta yi muni ya zamo baka da wani aboki sai shaytan. Ai man kana shaytanu sahiban lahu wa khalilan, wanda shaytan shine ma abucinsa, shine abokinsa, shine badaɗayansa, ya amalu bi amrihi, in kaga yayi aiki shaytan ya sa shi. Fasa'a hadal qarin wa sahibu, to fatir da mugun aboki. Nan shaytan kaka ɗauka na aljani kenan, ba shi kadai ba, hatta da na mutum. Akwai shaytanu cikin mutane, akwai shaytanu cikin aljannu. Li'anna ash-shaytana yastahwadha 'ala al-insan hatta yansahu dhikra Allah. Shi shaytan in ya same ka, ka zamo aboki ne, to zai hana ka, zai sa kama ka, ya samu gallaba gare ka, ya hana ka, ya mantar da kai zikirin Allah mana. Duk abin da yake da alaka da Allah baka jin daɗi ne. In ma ka je wurin za a same ka kasalalle, za ka yi nishaɗi wajen harkar shaiɗan. Ai kana da ɗan misali ko ina masu manyan wayoyi suna bibiyar Facebook da WhatsApp da sauransu. Ka kalla ka gani, duk lokacin da kake jin wa'azi ko karatun Alkur'ani, kana albishir, kana jin daɗi lokacin da wayarka ta kamo ma karatun Alkur'ani ko wani malami, akwai alamun baka da abuta tare da shaidan, kana tare da mala'iku rahama, su ne abokanka. Amma daga lokacin da ka kamo wani karatu sai ka ji kunci a rayuwarka, ko wani na wa'azi sai ka ji kunci a rayuwarka, son ɗai ka kai ka wuce wurin. Amma da an kamo wata waƙa ko wani comedy ko wani abu mai kama da irin waɗannan abubuwan na shedan, sai ka samu natsuwa, ka baje a wurin zama ko ka gyara kwancinka, akwai alamun ka fara ƙulla abuta da shedan, kuma mala'iku sun fara ƙaurace ma. Haka mun iya ƙoƙarin mu. Istahwadha alaihim shaytan, shaytan ya samu gallaba kansu, fa ansahum dhikrallah, sai mantar da su ambatan Allah. Ulaika hizbu shaytan, waɗannan su ne rundunar shaytan. Ala, ku saurara, inna hizba shaytan humul khasirun, rundunar shaytan su ne hasararru. Wata aya Allah ya ce kamathali shaytani id qala lil insani kfur, shaytan yana ce mutum kahirta, butulce mu Allah, ka bar ayyukan imani, rungumi ayyukan fasikanci da sabon Allah. Haka zai bi shi ko yaushe, yana kuma matsa mai da wannan kira nashi. Falamma kafara, da ya kai ƙarshe ya samu sa'a sa ya kahirta, kala sai ka sai ya ce inni bari'un minka, sai dan sai ya gudu ya ƙyale shi, ce na baranta da kai, inni akhafu Allah rabbal alamin. Wai shi dan yana jin tsoron Allah, in ya halaka ka haka zai ce ma. Kuma lokacin da yake faɗa ma wannan magana, lokacin da komai ba ka iya yi, to tun shekara 18 yana tare da kai har wajajen shekara 60, 65, 70 zuwa 80, a daidai wannan lokacin zai ce inni bari'un minka. Ta yadda sabon Allah ya kama zuciyarka, ya shiga kowane lungu na jikinka, baka da abin da kake iyawa wanda zai baka nishaɗi sai sabon Allah. To a lokacin shaidan zai bara'a da kai. Allah Ubangiji ya kare mu.
Ai ma'ana wa qad dafa haula ila riya fi infaqihim wa ila al-bukhl wal kitmani. Wato shedan ya iza waɗannan mutane suna riya in za su kashe kuɗin su, suna ruwa inda ya kamata su ciyar, suna ɓoye falalarsu, sannan kuma sai ya zamanto su ne miyagun, wato miyagun shedannu kenan ko su suka iza su zuwa ga wannan. Ana samun su daga cikin mutane, ana samun su daga cikin aljannu. Duk wanda shedan ya zamo karinun gare, abinda yake nuhi kullum yana tare da shi. Wa man yakuni shaytanu lahu qarina, ma'ana kullun yana tare da shi. Yadda ka san sim da waya, ba yadda za ya samu waya ba sim kuma ta yi aiki. A dai inda muke yanzu ba mu san duniyar technology inda za ta kai mu nan gaba. To haka shaidan in ya zamo karin ga mutum, haka zai ainihin wato lizamce shi, ya gwamace shi, hatta yasira ka annahu ma shay'un wahid, har sai ya zamo da shi da shaidan duk abu guda ne. Ka ku ga abu ta tayi muni, domin ka'ida in kana cikin mutane, kana cikin wato jama'a, kai iya ƙoƙarin ka ka zabi na kware kai ka zauna da su. To akwai rundunar shaidan da shi kansa shine jagora, akwai rundunar mala'iku. To kai ku ga kanan tsakiya. In ka bi Allah sai Allah ya ce to mala'iku rahama ku kama shi tun daga farkon rayuwa ta har zuwa ranar mutuwa. Su ne za su yi ma albishir lokacin da ana taima kuka za ka bar gidan duniya, mala'ikun suna nan suna ce mai kai kar ka ji tsoro, wai don za ka tasan mai inda baka sani ba, kana da yan tarbo, ni'ima na can na jiran ka. Sannan abin da za ka bari nan duniya kar ka shiga cikin damuwa, ba bakin ciki. In kuma Allah ya barka saboda ka bar shi, sai shedannu na mutane da aljannu su cabe abinsu. Ranan da zaka mutuwa su za su zo su kewaye ka. Allah Ubangiji ya kare mu. Haka mai waƙa ce idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashabul arda fatarda ma arraddi. In kana cikin mutane to kai ƙoƙarin zama da waɗanda azzababin su. To ga mala'iku ga rundunar shedan, waye kamata ka zauna tare da su? A ganka kana karanta alqur'ani ba waƙa ba, a ganka kana sallah ba harkar caca ba. Waɗancan duk ayyuka ne na shedan da rundunarsa, waɗannan kuma na mala'iku na rahama kenan. Kar ka yi abuta da halakakke sai ka halaka tare da shi. Wani mai waƙa ya ce anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi wa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Duk wani wanda ka sani wato yana koyi da wanda a tare da shi. Yan ce wannan qarinin wannan wane ne, to yana zama tare da shi. Don haka ba ma sai ka tambayi mutum ba, dubi ɗabi'oyin abokinsa. Wani ne ce sahib zawul fadli wa ahli dini fal mar'u mansuban ila al qarini فلا تصحب أخ السوء وإياك وإياه فكم من جاهل أردى حكيما حيا آخاه يقاس المرء بالمرء إذا المرء ما شاه. Yace sahib zawul fadli, in za ka zauna ka zauna da ma'abuta falala, wa ahli dini, ka zauna da ma'abuta addini. Falmar'u shi mutum mansubun ana jingina shi ilal qarini zuwa abokinsa wanda suke wato kud da kud, wanda dan fara guda suke rabawa. Fala tashab akha sau'i, kakkai abuta da mugu, wa iyyaka wa iyyahu, kai tonka kai ton shi, ba kai ba shi. Fakan min jahilin arda, takwali jahili sau da yawa ya halakar da hakiman, mutumin da yake da ilimi da hikima, akhahu, saboda sun zauna tare kud da kud. Yuqasul mar'u bil mar'i, ai ana misalta mutum da mutum ne. Idza mal mar'u ma shahu, wato in mutum ya ainihin wato rikita shi ya abin nan. Wannan dai shine ƙarshen wannan karatu namu. Yan uwa, mu yi iya ƙoƙarin mu wajen nisantar riya. Duk aikin da za mu yi, mu yi kokowa da shedan a ciki da sauran mu, mu yi ƙoƙarin jawo ikhlasi. In mun fara saboda Allah, to akwai fatan Allah ya karɓa. In kuma shedan ya shigo da riya ko sauran mu, to mu yi ƙoƙarin fitar da wannan riya, shi ma akwai fatan Allah ya karɓa. Abinda an maganin shedan shine inganta imani da takawa. Allah ya faɗa mana innahu laysa lahu sultanun alal ladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. In dai ga imani ga takawa, to shedan bai isa yayi komi da kai ba. Amma in ka bar imani ka bar takawa, ka kama sharholiyarka da shirme, to shedan zai samu nasara kanka. Inna ma sultanuhu alal ladina yatawallawnahu wal ladina hum bihi mushrikun. Waɗanda a tare da shi A kansu yake samun dama. Abinda mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Mun canye lokacin mu, tambayoyi sai gobe insha Allah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.